A yau ne aka buɗe taron diflomasiyya na Antalya Diplomacy Forum na shekarar 2026, wanda zai samu halartar shugabannin ƙasashe da gwamnatoci fiye da 20 da ministoci fiye da 50, cikinsu har da ministocin harkokin ƙasashen waje 44. Wasu daga cikinsu kuma sun fito ne daga nahiyar Afirka, sai kuma ɗimbin wakilai daga ƙungiyoyin ƙasashen duniya. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ce ta shirya wannan taro ƙarƙashin jagorancin shugaba Recep Tayyip Erdogan, wanda ke gudana a nan cibiyar baje koli ta Nest da ke Antalya, inda za a shafe kwanaki 3 ana gudanar da shi. Taken taron na bana shine tsara taswirar gobe da magance rashin tabbas, inda za a mayar da hankali kan yanayin rashin tabbas na duniya da buƙatar sauye-sauye da kuma tsara makomar diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. Haka kuma za a tattauna kan manyan ƙalubale a fannin siyasa da tattalin arziki da muhalli da kuma fasaha. Wannan taro wani babban dandamali ne da ke yin kira a ɗauki mataki kan halin da duniya ke ciki, kuma wuri ne da ke ƙoƙarin samar da haɗin gwiwa